Wato faɗinta a tsaye da a kwance ka ardi sama'i, kai kamar faɗin saman nan ne na duniya. Kai ka san faɗinta? Allah ne ya sani. Amma ya gaya ma don ka ɗaga kai ka kalli sama, an ce za a baka abin da ya kai faɗinta. Iya ganin ka kake gani, baka san faɗinta ba. To aljannan ka ardi samawati, kamar faɗin tsawon sama ne a kwance ko a tsaye, wal ardi, da ƙasa da kake raye a kanta. Eh, fili za ka siya 100 by 100, kai ta murna. To ya kuma idan ya wuce wannan? Ka ardi samawati wal ardi, zai ba kamar faɗin duniya da faɗin sama. Da za a kwatanta ta, za a girmanta kamar haka ne. Aljannan mumini ƙwaya ɗaya da za a bashi. Ko yadda an tanaji aljanna lillazina amanu, wanda suka yi imani da Allah da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da kuma ranar alƙiyama. Wa rusulihi, an tanadi alƙiyama, an tanadi gidan rahama ga waɗanda suke wato sun yi imani da manzannin Allah subhanahu wataala, kamar mu ke mun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma mun yi imani da waɗanda aka aiko kafin shi. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Wannan ita ce simat namu, siffan mu da kamannin mu ita ce haka. To saboda haka wannan imani da manzannin ma cika cika shewa ce. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Samun kai cikin imani da Allah da Annabi da wayannan abubuwan da muka lissafo, fadala Allah ce da yake bayar da ita ga wanda ya so i bashi, kamar irin mu kenan, ya ba mu, mun yarda. Allah mun gode maka. Wallahu zul fadlil azim, Ubangiji ma abocin girma ne, wato ma abocin falala ne wanda take mai girma. Eh, an ce falala, a baka fiye da abin da kai abu na lada 10, za a baka 10, za ka ce an mai da 10 ta koma 100,000. Kaga wannan falala ke. Kai a kanka sai ka yarda ba ƙoƙarin ka ya sa aka baka, amma girmamawa ta jawo amma falala. Mu je.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل، إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير.
Ma asaba min musibatin, babu wani abu na daga musiba wanda zai samu mumini fil ardi, a bayan ƙasa nan da muke ciki, na abin da ya shafi jadubu, rai a abu ake ce masa fari, a nemi ruwa a rasa. Kaga ai damuwa ce, musiba ce, domin farashi ne zai hawa da abin da ya kama da wannan. To idan wannan ta samu, wala fi anfusikum, ba wata ja'iha, musiba da za ta samu a kankin kanku, a ɗaiɗaikunku, a jimlarku, a gaba ɗayanku. Ba wanda yake faruwa cikin biyun nan illa fi kitabin, face wannan abun kafin ya faru mu a iliminmu na azal, in ji Allah. Face wannan abun mun rubuta shi ko kuma mun sa an rubuta shi, yana nan a cikin Lauhul Mahfuz. Amruhu yubdiha wa la yabtadi'uha. Zartarwa yake ba sannan yake ƙirƙirar abubuwan ba. Izan kaga ashe wata tarbiyya Allah yake koya maka a nan. Ko? Idza kanatil aqdaru min malikal mulki, fasriyan indi ma yasir wa ma yabki. Ka zauna lafiya. Tunda da wancan farin da wancan bakin da daɗin da rashin sa, Allah ne yake yi, kai kuma bawansa ne, kuma shi isa da kai ba kai ka isa da shi ba. To ka yi bakin ciki da abin da baka da hurumi, baka da isa. Me zaman lafiyar ka? Ka sallama wa meye, in ya ga raunin ka sai ya fidda kai. Ai daɗin su ba yake nan, su mafita kawai suke bawa. Duk inda lissafi ya abin da sai ga formular kai ba ka gani ne? Kalli can, ta can za ka fita, haɗe ta can, bi ta can, ta riƙa fidda lissafin ka. Daɗin su ba yake. Eh, wannan baiti Shehu Ibrahim ne ya faɗe shi. Allah ya ƙara masa yarda. Duk da Allah ne yake daɗaɗawa, inda Allah ne yake baƙantawa, inda Allah ne yake farantawa, inda Allah ne yake bayarwa, inda Allah ne yake karɓa, to duk mu tattara mu koma gurin sa, mu zuba mai ido. Subhanahu wa ta'ala. Eh, Allah ta'ala ya ce min qabli an nabra'a, wannan abubuwan muna da masaniyarsu da daɗin da rashin daɗi, min qabli an nabra'a, tun kafin mu halicci shi wannan abun, da kuma tun kafin mu sa masa ji ko umarni ko faruwar.
Matakai ne fa nan, kafin a yi shi da bayan an yi shi. Sai an yi shi za a ba shi umarnin faruwa kuma. To da kafin da bayan da sanda ake, to duk muna tare, mun san me za a yi. To nan mulkin Allah ya gagari na kowa. Budget and planning duk da ake yi na ƙasa ko na jiha ko na local government, a bisa zato ake yi, assumption ne, ana kaddarawa ta can gurin za a samu kaza, ta can za a samu kaza, an haɗa to a wannan watan muna da kaza, zato, zato, zato. Amma shi Allah ba zato ba ne. Duk budget ɗin da ya yi, kamar budget ɗin da ya mana na wancan wata da ya wuce, Rajab, fiha yuqsamu kullu amrin hakim. Shi a gurin Allah ba zato ba ne. Lokacin in ya zo kawai zartarwa za a yi. Saboda ka sami yaƙini da Allah, shikenan sai ka zauna lafiya. Gaggawarka ba za ta ba da abin ba, sakacinka ba zai rage abin ba, amma dai ka zama muɗi'i ilallah, ka zama mai bin Allah. Min qabla an nabra'a, kafin mu halicci wannan abun, mun san zai faru, mun san zai daɗaɗa, mun san ko ba zai daɗaɗa ba. Inna zalika ala Allah, haka ne? Min qabla an nabra'a. Inna zalika, cewar faruwar wannan abu, ala Allah, a gurin Ubangiji, yasirun, abu ne mai sauƙi ai. Me yasa aka yi haka? Likaila.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور.
Me yasa Allah ya ba mu wannan labarin? Ya san farko, ya san ƙarshe, ya san abin da zai faranta, ya san abin da ba zai faranta ba. Likai la ta'sau ala ma fatakum, dan kada ku dinga yin baƙin ciki cikin abin da kuka nema sai ba ku samu ba, ko kuma kun nema da siɗin goshi da ƙyar kuka samu. To haka ya rubuta, haka za a yi, abin ba zai saba ba. Likai la ta'sau ala ma fatakum, kada ku nema ku rasa ku samu damuwa, in ji Ubangiji. Wala tafrahu. Allah ta'ala ya ce kada ku yi farin ciki wanda yake na fariya, a baka dukiya ka dinga fariya da ita, kakkai irin wannan. Shine wala tafrahu bima atakum, kada ku yi farin ciki da abin da Allah ya baku, ko na ilimi, ko na mulki, ko na 'ya'ya, duk wata ni'ima, kada ka yi farin ciki na alfahari. Tunda farin ciki alfahari zai sa kai wani gori ma ko? Ina da 'ya'ya, baka da 'ya'ya, ina da gida, baka da gida, motar ka nawa? Da ka gama daga motoci na, wannan ai farin ciki ne na alfahari. Allah ya hana irinsa. Amma bayyana ni'ima, wannan Allah bai hana. Kada ku farin ciki na wannan da abin da Allah ya baku. Wallahu yuhibbu kulla mukhtalin, wallahu, Ubangiji subhanahu wataala, la yuhibbu kulla mukhtalin. Allah baya son dukkanin mutakabbiri cikin abin da Allah ya bashi, ka dinga yin maka, baya son wannan ɗabi'a. Na ka ne ma tarbiyya, kar ka zama mai haka. Ka dinga gode masa kawai. Na fa mai yawan alfahari akan mutane. Na.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Allazina yabkhaluna, dukkanin waɗanda suke yin rowa da abin da Allah ya ba su, ba sa fitar da haƙƙin da Allah ya ce su fitar, na haƙƙin zumunci, na kyauta, na zakka, na sanin ya kamata. Yabkhaluna kenan. Suna ɓoye abin da ya kamata ce ga abin da suka yi, sai su kuma ba sa yi. Wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, sun hana kuma sun hana waɗansu su yi alheri. Su ba su ba, ba su ba wani ma ya yi alherin ba. To kaga wannan zargi ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake musu, ba yabo zai musu ba. Ku yi rowa, ku hana wani ma ya yi alheri, kamar shi ɗan kenan. Ga 20, ga 10, ga 50, ga 100, ga 500, ga 1000. Sai almajiri ya zo wucewa, sai ka ɗauko naira 1000, kana zaton naira 20 ce, sai ka ba shi. Ya ce, ka dawo da ita. Ba ita ne niyya musu. To shaitan ne ya riƙe kuma fakara. Shaitan yana gaya muku cewa talauci za ku, wai za mu mai da sadaka ma naira 5, naira 20. Zai wahala ka ga mutum ya ɗauko 500 ya ba almajiri, zai wahala. Ko ya ɗauko to mistake zai mai da ita 20 ya niyya, niyyarsa 50. To Allah ya ce kada a dinga yin irin wannan. Ku rowa, ku sa waɗansu ba su rowa. Wa ya'muruna nasa bil bukhli wa man yatawalla. Wanda ya jibinci ya kau da kai, Ya ƙi abin da aka sa shi na kyauta da ihsani da fidda haƙƙin dukiya, fa inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, huwal ganiyu, shi mawadaci ne ga barin abin da aka ce ka bayar. Ai jiya ya gaya mana man lallazi qurida Allah qardan hasana ko fa yudaifu lahu al'afan kasira ko. To duk wannan zancen Allah yake bibiya, yake to wanda ya ki ba da abin da aka ce, to ka fa sani ba fa talauci nake bani Allah. Kakka da kaka Yahudu da Nasara suka ce ne billahi magalulatan, ba talauci nake ba, dan kai ka amfana yake. Inna lahu wal gani ya faɗa ma yau kansa ta ce ai ni mawadaci ne zai ga barin wani na duk abin da nace a yi dan ku amfana a junan ku. In kuɗi kai ka bayar, to ai abin da za a yi maka kai da ka bayar kuɗin ya fi kuɗin da ka bayar. Za a so ka, za a yi ma addu'a, za a girmama ka, za a yi maka fatan alheri, fatan ɗorewar dukiya da kawai da kuɗin da ka bayar. Kuma ka dubi talakawa irin yadda suke soyayya a gurin masu arziki, suna girmama su. Talaka kaga an yi mutuwa, babban mutum ya mutu, talaka ya rasa inda zai sa ransa, kamar shi ne zai gafara. Talaka shi ne haɗin kabari, shi ne au, shi ne kucika kucika, idan idan ai wani ne mutu ba kusa wani da kai ka mutum shi ne kuɗin ba inda zai je yi ga wallahi ba rusa ke ya rufe cikon beci ai ba ka cikin lissafin sa, amma ba kara, ba kara. Zaman makokin ma idan an zo, wallahi in talaka ya zo zai addu'a ta fita mai kuɗi. Abokin sa ne bai mutu mai kuɗi zai zo addu'a, ya zo addu'a. Shi ke talaka ne mai a kawo fatiha, a kawo salatul fati, a kawo ƙulhuwan lahu, wace ce wallahi wani ma abokin sa zai ce a takaita, a ɗan takaita, a dinga a takaita su hira, su gaba da hirarsu da suke yi. Wannan menene haka? Allah talakawa masu kuɗi su san darajar talakawa, wallahi suna son su. Shi ba lokacin talaka ba kuɗin ma yake so ba, a ce kai ne da shi ma kuɗin shi ka gama biyan. Ba su gane. To saboda haka wayannan abubuwa duk ana ɗan bin su da idanun basira. Wa man yatawalla fa inna Allaha ganiyyun. Fa inna Allaha huwal ganiyyu. Allah mawadaci ne ga barin abin da ya ce ka bayar ɗin nan yana da alhamidu. Allah mai godiya ne ga ainihin waliyansa wanda ya ce su yi suka yi. Na'am.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله
Man yansuru wa rusula.
من ينصر ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
Haka ne wallahi. Laqad arsalna rusulana, Allah ya ce tabbas mun aiko jakadunmu manzanni zuwa gurare daban-daban, al'ummatai daban-daban, muka aika su don su kira su zuwa tauhidin in ji Ubangiji subhanahu wataala. Wato kamar mala'iku an turo su gurin annabawa, kamar Jibrilu shi ne mai yaɗuwa a tsakanin annabawa wajen kawo wahayi shi kaɗai. Wani lokacin kuma gayyan mala'ikun ne za su zo don wani aikin da za a yi taimaka Jibrilu. Akwai wannan. Mutum Allah ce hakika mun aiko da jakadunmu a bil bayyinati, da hujjoji wanda suke na yankan shakku. Sun yi bayanin da za a gane mu ne muka aiko, kuma sun yi bayanin da za a karɓe su, wanda Allah bai nufa ba zai karɓi abin da suka zo da shi ba. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, mun saukar da littafi tare da su, sun zo da shi. Ma'anar an ce littafi ana nufin littattafan duk gaba ɗaya da aka saukar. Wannan an ce kutuba a kitabu ne, an bai shi a matsayin mufaradi saboda bayanin da aka koro a baya. Amma aka ce ma'ahumul kitaba, an aiko musu da littafi, to ana nufin kutuba. In ka ce ma'ahumul kutuba, ya larabci ba kutuba ne, yana so in nuna maka jami'u kutub. Wal mizana, haka nan muka saukar da abin da yake na wato adalci a cikin me? A cikin kutub ɗin, littattafan da Allah ta'ala ya saukar.
Muka saukar da adalci a cikin littattafa, ma'ana shari'o'in da suke cikin littattafan da muka aiko, mun saukar da adalci a cikinsa. Dan me muka haka? Ne kowar nasu bil qisdi, dan mutane su tabbata da adalci, kar su rayu a junansu babu adalci. Mu kanmu su Allah adalci muke, mu adalci muke. To yaya ku waɗanda kuka yi wa ake su kuma ba za su yi adalci? In Allah zai adalci shi ne abu, wai Allah ya zalunci ma ya zalunci ne ba ne ko ba shi ba ne. To amma kuma kai ba mai abu bai fi ka zalunci kai kuma, ko dan saboda sunan da ke nan shi za ka yi zalunci azzalimi. Saboda haka ba daɗi. Allah ya ce mun saukar da bayanai, mun saukar da adalci a cikin littattafan da muka aiko, cewa alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, ko wal juruha ma hurrun isahu, ko aka faɗi ma yadda za a yi haƙuri wajen bin abin ma. Wa man ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, zalika tahfifun min rabbikum wa rahmatun. Kaga rahama ce ta kuma zuwa. Allah muna son ka, Allah ka so mu da rahama. Wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana liyaquma an-nasa bil qist, dan mutane su tsaya da adalci. Wa anzalna al-hadida, muka saukar da dutse, a dutse yake ƙarfe muka saukar da shi a cikin ƙasa. Fihi ba su ko a cikin shi wannan ƙarfa da muka saukar da shi a cikin ƙasa, wato akwai amfani ku ta ɓangaren yaƙi. Ka ɗauki kamar yaƙin Badarul Kubra wanda aka yi, wanda mala'iku suka zo suka nuna yaya ake yin yaƙi. Shine yaƙi na farko na Badar wanda aka yi amfani da makami, aka yi amfani da rigar silke, aka yi amfani da ainihin wato majaujawa, aka yi amfani da mashi, aka yi amfani da takobi. Su waye malaman da suka koyar da yaƙin? Mala'iku ne, su ne malaman da suka koyar da yaƙin. Su sa bai musamman ya ake yin yaƙi. Sai da aka ce ga yadda ake sare wuya, ga yadda ake sare ainihin hannaye. Sai da aka faɗi wannan, aka ce in kuka yi kaza, kuka sare can, kuka sare yanzu na zo gari da ke da an faɗi. Nan da nan ku suka koya. Su 313, su mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma kafiran da suka taho, Abu Sufyan da mutanensa daga yadda ya yo daga Makka su 1000, dubu ta tinkari 313. Kaga tun a nan su can kafirai sun da su ne su 1000, za su ga cewa za su yi nasara. Abu Sufyan har faɗa yake cewa ai yau ba magana. Abu Jahal faɗi yake ba magana. Ashe wasiƙar da ya aika musu shi Abu Sufyan, manyan Makka ku to ku taimaka min wajen yaƙi. Ashe kawai gayye su Allah ya haɗa zai murƙushe su gaba ɗaya. Wanda kake jin ya ba manzon Allah matsala sanda ana zaman Makka, to a yaƙin da aka yi na wannan Badar ɗin, a nan aka kashe shi. Musulunci ya samu nasara. Su suna su 1000, sahabbai suna 313. Allah ya ba wa manzon Allah gayyar mala'iku 1000 so mun taɗi. Can daga baya aka ƙaro 4,000, ko da hamsati alafi minal mala'ikati musawwimina. Aka kawo mala'iku 5,000 suka gama da wa'ancan 1,000. Musulmai suka yi nasara, suka kama mutum 70, suka kuma kashe mutum 70. Ba wanda aka kashe a cikin musulmai sai mutum 10. Ina jin ƙwaya shida ne ma Ansarawa, shauran kuma ba mutane. Aka yi nasara a wannan. To wannan yaƙin da Allah ya ce mun saukar da ƙarfe a ƙasa saboda ku amfana da shi wajen yin gariyo, wajen yin takobi. Saboda wannan halin duniya da takobin za ta yi aiki. Da yanzu aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, radodi Allah zai ba manzon Allah na kai hari ba. To a wancan lokacin da takobin ake. Shi yasa sai aka ƙarfafe shi da wa'annan kayan yaƙi. Ko waƙa suke yi Larabawa, in za su ce takobi sai su ce takobin ƙasa kaza. Inna rasulan sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufil hindi. Kaga wannan yana nuna cewa ƙasar Indiya ta ƙware wajen ƙirar takubba. Shi yasa shi mai waƙa yake kwatanta, yake wasafa annabi, yake shabbaha shi, ce annabi wato shi ga jini na huce ne, takobi ne shi kamar irin na ƙasar Indiya. Manzo Allah ya gyaran baiti a waƙar, ya ce kakkace min min suyufil hindi, kakkace ni kwatankwacin wato takobin ƙasar Indiya ne, kace min suyufil lahi, ni takobi ne da cikin takobin Allah, ana zancen Allah wake zancen Indiya. To shi wannan ƙarfe da shi duniya ta waye gari wajen yaƙi a wannan yanayi a kuma yanzu ma waƙi ya nuna wannan ƙarfen da kuke gani na kusa da ake ɗebowa da iron da aluminium Tun da suke cikin ƙasa da wasu ƙarafunan ma da ba mu san su ba ma, sinadarai ne na rayuwa, da shi a cikin jirgi, da shi a cikin babur, a keke, a mota. Kai, wallahi ina jin akwai shi ma a jikin wani abun da ba mu ma sani ba, sinadarinsa. Allah ya ce mun saukar da shi. Dan me? Dan mun saukar da shi. Arziki ne, tsaro ne. Arziki ne kuma tsaro ne. Allah ya bayar da shi gare mu. Duk abin da zai amfane mu, Allah ya kawo shi. Bayan Annabi Adam ya sauka a duniya da 'yan watanni, sannan Allah ya saukar da ƙarfa. Kamar yadda sanda ya sauko daga aljanna, abincinsa ya biyo shi, a shanarsa ta biyo shi. Aka ce to ga inda za ka yi kyastu, ka kunna wuta, ka yi girki. To haka kuma ƙarfen ma ya biyo shi don ya zama wani ɓangare daga arzikin Annabi Adamu da 'ya'yansa. Rayuwa da ƙarafuna take tafiya, rayuwa da shuka take tafiya, rayuwa da harkar magani take tafiya, rayuwa da harkar ƙasa take tafiya, rayuwa da harkar da ta shafi sama, wata, rana take tafiya. Yanzu ka kalli rana, solar system, me ba a yi da ita? Idan ka kalli wata, me ba a yi da shi? Idan ka kalli ƙasa da nau'o'inta, me ba a yi da su? Duk masu ilimin kimiyya in za su baje maka waɗannan abubuwa na abin da ya shafi sama ko ƙasa, za ka ga abubuwan da Allah ya faɗa na sinadarin nan da Allah ya ce mun saukar da ƙarfe. Yanzu wani zai dinga to saukarwa wace iri ce haka ƙarfen ya to aka ga ƙarfe a cikin ƙasar Allah ya yi samar da shi ta an ɗari ijadi, ta hanyar samarwa, an ɗari kun fa sannan ya samar da shi. Allah ta'ala yake gaya mana bilkisdi fihi ba'asun shadid, akwai yaƙuƙa da za ku yi masu girma a cikin sha'anin wannan ƙarfe da muka saukar muku. Wa manafi'u lin-nas, a cikin ƙarfe da na saukar muku dan rahama, in ji Ubangiji, bayan sha'anin yaƙi da za ku tanadi abubuwa da shi, mun tanadan muku manafi, abubuwa masu amfanarwa. Li ya'lamal lahu man yansura rusulahu. Ta saukar da ƙarfe ne domin Allah ya bayyana da ilimin da kowa zai gane waye waye a cikin sahabban annabawa zai ɗauki wannan ƙarfen a fita a je a yaƙi da shi, waye kuma ba zai ɗauka ba. Amma shi Allah ya san wanda zai ɗauki makami a je a yaƙi da aka ba shi. Allah ya san wanda kuma ba zai ɗauki makamin ba, in ma ya ɗauka laɓewa zai yi. Shi ne ya faɗa a cikin wannan bayani don ya bayyana ilimin zuhurin kenan. Wa yansura man yansura ko waye zai taimaki addininsa, wa rusuluhu, ya taimaki kuma manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bil gaibi, da a ɓoye. Inna Allaha qawiyyun aziz. Ubangiji wato mai ƙarfi ne na zahiri, ƙarfi kuma na baɗini. Azizun, mabuwayin sarki ne, ba inda babu mulkinsa, ba inda ba a san shi ba. Kaɗai yake jalla ba a gama, gwani yake ambatansa zuma. Idan ya so ka kan a jima, ya kai ka cikin sahun masa. Haka malamin ya faɗa. Na.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
ولقد أرسلنا نوحا, tabbas mun aika wa Annabi Nuhu, mun aika Annabi Nuhu alaihi salam, wa Ibrahima, mun aika Annabi Ibrahim alaihi salam, waja'alna fi zurriyyatihima an-nubuwata, su biyun, alif litnaini, waja'alna fi bainihima, su biyun Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ta'ala ya ce mun sanya a cikin zurriyarsu annubuwata, annabci, wal kitaba, sannan mun sanya musu littafi, ma'ana littattafan nan guda huɗu: Attaura, Injila, Zabura, Alƙur'ani. Sannan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da'awa da Annabi Ibrahim, yana wattaba'tu millata aba'i Ibrahima. Shi Annabi Ibrahim kakan annaba ne, duk generation ɗin da ka ɗauko na annabawa sai sun haɗe sun yi alaƙa da Annabi Ibrahim. A imani ma ƙudurin tauhidi ma ake cewa da shi. Kuma ya ba da misalai da yawa dangane da ƙarfin imaninsu da yardarsu ga Ubangiji da inabarsu zuwa ga Allah da tafiyarsu zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
To Allah ya ce mun yi wannan, mun saukar da wa'annan littattafa a cikin wannan zuri'a tasu, sai zama ga annabi, dan annabi, jikan annabi, nabi bin nabi bin nabi bin nabi. Yawa, fa minhum muhtad, cikin su akwai wanda yake yayi, wa kasirun minhum fasiqun, amma kuma mafi yawancin su masu fita ne ga barin biyayyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ai har gobe haka ne, na kirki kaɗan ne, mutanen Allah su kaɗan ne a cikin jama'a, wanda suke ba na kirkin ba sun fi yawa. Isa ce wa kasirun minhum fasiquna, zuri'an nan da aka faɗa cikin su haka. Shi sa Annabi Ibrahim ya tashi addu'a ya ce: "Rabbana wa ba'as fihim rasulan yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin." Rasulan ya ce ƙwaya ɗaya, ka aika musu annabi ƙwaya ɗaya. Ya roƙo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilimin azali Allah ya tabbatar manzon Allah za a aiko maka, kuma kiransa ya game duniya ga baki ɗaya, amma sai da aka kimsa wa Annabi Ibrahim: "Rabbana wa ba'as fihim rasulan." Annabi Ibrahim ya ce: "Allah, ka tura musu annabi." Bayan tafiya su ko aka aiko manzo Allah a matsayin khatimun nabiyyin wal mursalin, cikamakin annabawa da manzanni. To Allah ta'ala ya ce wa kasirun minhum fasiqun. Allah ka sa ba ma cikin fasika. Eh, summa.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوا رأفة ورحمة ورهبانية
Tad'uha.
ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها، فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Summa qaffayna ala asarihim bi rusulina. Allah ta'ala ya ce sannan kuma muka mayar a gurbin su waɗannan bayan Allah da suka tafi, muka ƙarfafe su bi rusulina, da manzanninmu. Annabi Ibrahimu ya haifi Isma'ilu, ya haifi Ishaqa, ko? To ka gani, aka fitar da waɗansu annabawan daga cikin su, kansu suka haifi annabawa. Kafai na ke muka ƙarfafi bayansu da ainihin wato samun ƴaƴa kuma annabawa. Wa kaffaina bi Isa ibn Maryama, ko muka bi bayan su da Annabi Isa ɗan na Maryamu, shi ne second to the last na mursalai, daga shi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aka samu tazarar shekara 560 ko da shida ko da bakwai tsakanin Annabi Isa alaihi salam da aiko sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Aka yi zaman fatara na shekara 500 babu annabi, kowa ya shashe kawai yake, kowa ya shashe ba abin da za a yi, ba manzo daga sama, ba manzo daga ƙasa. Ahalin fatara take ba su da annabi. To wannan shine abin da aka samu bayan tafiyar Annabi Isa. Wa atainahu injila, Allah ya ce muka ba Annabi Isa littafin Injila. Waje Allah fi qulubil ladina taba'uhu, muka sanya a cikin zuciyar waɗanda suka bi shi ra'afatan, wato shine jin kai bayan ya bar duniya. Kun san shi bambancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya bar duniya addinin sa ma ci gaba da ya kai. Su ku annabawa da suka tafi, kamar Annabi Isa da ya tafi, addinin ma ya tafi, addinin ma ya tafi, babu annabin, babu addinin. To daga kamalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka ba shi kira magami, sai zamana da yana nan da baya nan al'ummar ta sace kiran kuma zai ci gaba. Wannan yana cikin bambancin manzo Allah da shauran annabawa. Eh, Allah ta'ala ya ce sun aka ba shi Injila. Waje alna fi qulubil ladzina taba'uhu, wanda suka ba Annabi Isa alaihi salam kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai muka sanya wato ra'afatan, jin kai a junansu.
Suna da previous na addinin da ya gabata, duk da annabin ya tafi, amma suna da masaniya addinin kuma suna da rayuwa ta wannan addinin, sai suka yi riko da shi duk da annabin ba kafin aiko Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To sai aka sa musu tausayi. Kaga tarbiyya ce ta rayuwa. Shi sa za ku ga ga su kafirai suna da amana, ga su kafirai suna da gaskiya, ga su kafirai suna da tausayi. Ga shi Allah ya faɗi war afadan da tausayi a zukatansu. Me yasa suke yin tausayi? Sun ga su ba sa sallah. Me yasa suke cika da alƙawari? Ba su kuma ba ahlul la ilaha illallah ba ne. To ba wai dan Allah ba ne, dan sanin mutuncin rayuwa ne. A ka'idar rayuwa, kana addini ba ka addini, kawai inda za ka kawo rayuwa disturbance, kawai za a yi gaba da kai. Kuma it's a shame, abun kunya ne a unguwarku, a gidanku, a garinku, a ƙasarku, a ce kai ga ka mugun mutum ne. Su tura suna kallon ba bai dace maka rayuwa ma an kama. Saboda ka ba wai ko don ganin girman Allah ko don jin tsaya, ka'idar rayuwa ce kaka kawo mata matsala. A same ka da tausayi, a same ka da jin kai, a same ka da amfani da amfanarwa. Wannan ka'ida ce, annabawan duk da suka zo haka suka rayu a rayuwa ta rayuwa ta gaba ɗaya, haka suka rayu. Saboda mu daina ganin cewar kafirai suna kirki, musulmai ba sa kirki. Ɗabi'a ce, hasala ce wanda aka ɗoro rayuwa a kanta. Mu sauka muke daga kanta, muke dabbanci, ba ma sanin quality na rayuwa. Ɗan kasuwa ya sa farashi yadda ransa yake so, yana ganin in ya tsiye shi shi kenan. A kai shi harkar gwamnati, a ce ga mukami an bashi, ya sace komai, ya ko ya sata bai sani ba ko ya sani, ya lalata arzikin ƙasa, ya gurɓata ƙasa shi kaɗai. Duk wanda ya zo sai ya koyi da shi. Saboda haka su arnan ba sa yin wannan, saboda tun da aka zubo a lissafi ba wani mutum da zai kawo rayuwa matsala. Shi abin kunya ne ma a wurinsa. Har siyasa nan da ake a Amerika da sauransu, a ce an taɓa ganinsa da kwalabar giya, ko fitowa zaɓe ma ya yi, ya yi abin kunya. Bare wanda ya sata. Ka ga mu a nan ƙasa, in kai sata ka fito ka gama duration ɗin zaman ka, har bikin tara ma ake yi. Kana wani mimmiƙo ya waje ya ganka, ai ya dawo daga kurkuku, cika shi ragowar abin da ya sato. Nonsense. Ba amfani irin wannan rayuwar, wallahi tallahi. Shi sa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala wanda ya je Ingila, aka ce zuwan farko, shi sa kai ƴaƴansa ya zo da su a can. Zuwan farko ya ce ya ga rayuwa, ga musulmai a nan, amma kuma ga musulunci a can. Ma'amala yake nufi, ma'amalar musulmin a gurin arnan take, su kuma musulmin ga mutan kam a nan, ita kuma ma'amalar ga ta a can. Kuma mu'amala ita ce addini, da ita za ka kyautata, da ita za a soka, da ita arzikin ka zai faɗaɗa, da ita za a yi maka Allah ya ji ƙarai. To Allah ya ce da mu ya haƙuri da Allah, lokaci ya ja. War afatan, mun sanya tausayi da jin kai, war rahmatan da jin kai, war rahabaniyatan, saboda kirkin su ma sai suka ƙirƙiri rahabaniya. Ne rahabaniya? Mutum ya shiga cikin masallaci ko coci za mu ce ko ya tare, ya ce ba zai yi aure ba. Duk da annabi ya yi suka akan wannan, sahabbai suka ce su ba za su yi aure ba, su ba za mu yi aure ba, mun daina cin abinci mu koshi, rigar mu ƙwaya biyu za mu zauna da ita. Ya ce a a a, na fi ku sanin Allah. In aka ce za a yi haka kuma in goyi baya, to duk musulmi za su zama kasalallu. A tashi a nema, na fi ku sanin Allah, ina yin aure, saboda ku yi auren ku. To ruhbaniyanci an kafa shi bayan tafiyar Annabi Isa. Sai mutum ya je hasuma ya zauna, ya haramta wa kansa aure, amma kuma a ƙi cin biri sai a ci dila. A to gariza ta buƙatar sa ta ƴa mace za ta ɗebe shi, sanda yake tara mutane su yi sunan wannan ibadar tasa da suke, zai yi amfani da matan mutane. To daga nan ya auren mu a huta. Aka ce amma wai wanda aka haife shi ma a coci, aka samu cikinsa a coci, sai ga gashin kansa buzur buzur, wani mai albarka ne, mubaraki ne wannan shi kuma. Ka ji hauka, ka ji shege cikakke, amma kuma shi ne mubaraki. Ko kana sakin Allah ka maka ba kawai za ka shige ba. Saboda haka mu dan kirkin su sun ga babu Annabi Isa, sai suka kama ruhubaniyanci da nufin su daɗa zama masu tsantseni. Su ba a nufin su masu ruhubaniyanci dan Allah fa suke, dan neman kusanci suke yi. Wa'annan zamanin Annabi Isa ɗin Allah ya ce ibtada'uha, su suka kirkire ta, bid'a ce tasu suka kirkire ta. Ma katabna ha alaihim, mu ba mu rubuta musu ita ba, mu wajabta musu ita ba. Kirkin su ne ya jawo suka kirkiro ya za a tattali imani. Ga Annabi Isa ya tafi, Ba a kira zuwa ga Allah, mutane suna ta abin da suka ga dama. Sai suka ce to mu kirkiro ruhubaniyanci. Su da kyakkyawan nufi suka faɗi, amma ce ma katabna alai, mu ba mu rubuta musu cewa ku ruhubaniyanci ba. Ka gani ko? To ai a nan sai ya zama su wa'annan su ne sufayen da aka bari bayan tafiyar Annabi Isa ke. Amma Isa, to me yasa Allah ya zarge su? Wuce gona da iri suka yi. Da kamar wannan tsarkakar da suka ga ya kamata su tsarkako, ita suka ɗora a gaba, suka ci gaba da yi, Allah ko zarge su ma ba zai yi ba. To sai ta kawo kuma wata da'awa tana shigowa a cikin ruhubaniyanci. A to yanzu ka ci haka ba a Ramalan muke ba, ai mu ma muna yin wani abu wanda da umarnin Allah muke yi. Babu itikafi? Eh? Akwai itikafi. Itikafi ba ruhubaniyanci ba ne, amma wani matse kai ne a wani guri na ɗan lokaci don a samu kusanci da Allah. Kaga ba haramun ba ne. Ka yi kwana 3 ko kai kwana 10 kana yi, shari'a ta yadda. Ko ba ka ba ne? Kaga ba ruhubaniyan bace, hanya ce ta saduwa da Allah da samun yardar Ubangiji. Ko kuma akwai halwa, duk akwai ta a cikin addinin Musulunci. To me Allah ya zarga a ruhubaniyancin can? Sun shirya abu dan tsantseni, dan neman kusanci da Allah, to sai suka haɗu da matsalar Iblis. Kamar yanzu ne a ce mutum an sa shi a ɗaki, an ne masa tarbiyya, zai yi usuli, a dinga gaya masa cewa komai ma Allah ne. To kaga ai hauka kuma ya shiga daga abin arziki ya kuma koma abin tsiya. Daga ran da ka goge allantaka, ka mai da kanka kai kuma Allah, lalata ta shiga. Me bambanci da wata ruhubaniyanci? Wai aunawa nake yin gani. Wato a zamanin annabawa na da akwai mutanen kirki masu kishi. Da ya tafi suka su ba bari su yi riko, to sai kuma aka wuce gona da iri, sai aka sami matsala. Ba ka tabna alayhi, ba mu rubuta ta gare su ba, illa ibtiga a ridwanallah. Sun kirkiri ruhbaniyanci ne dan neman yardar Ubangiji, wato ta kan wannan. Ba ma ra'auha, ba su ga ruhbaniyanci a addinin da aka suka gada ba, ko suke kafa hujja shi. Fa ma ra'auha haqqa ri'ayatihi, ba su ganta hakikanin gani. Gashi Allah ya rubuta ku tare a masallaci kan ku yi aure, ku haramta wa kanku aure. Ba su ga wannan a rubuce ba. Ba ka tauna alaihi, ba ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su ganta ba, amma sun yi kyakkyawan niyya na su yi wannan. To fa atayna allazina amanu, wanda suka yi imani da Allah, sai muka ba minhum, daga cikinsu sai muka ba su ajrahum, ladan su. Sun bi Annabi Isa, aka ƙara musu da wani ladan, sun bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kasirun minhum fasiqun. Allah ya maimaita, yawancin mutane ba fasikai ne, masu fita daga bin Allah ne. To sai mu kawo karatun ƙarshe ko? Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Sadaqallahu alazim. Allah maimaita mana. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani da Allah da ma'aikin Allah da ranar tashin alkiyama, da kuma ku wanda kuka imani da Annabi Isa alaihi salam. Ragowar mutanen da suka ce su Kiristanci za su yi duk da babu annabi, sai Allah yake kira su, yake jona su da Sayyidina Rasulullahi. Ya ku wanda kuka imani da Annabi Isa alaihi salam, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa aminu, ku ba da gaskiya bi rasulihi, da manzansa Annabi Muhammad. Annabi Isa ya tafi, ya ɗebe shekarun nan babu shi. Kuna kishi na addinin, kun samu labarin addinin kuna bi, to ku sauka daga wannan, ku yi ta da iyali ɗungurungun, ku bi manzon Allah. Shi ne ya kirawo su da cewa ittaqullaha wa aminu bi rasulihi, ku ji tsoron Allah, Imani da manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kuka imani da Annabi Isa. Yu'tikum kiflaini, Allah ya tashi ba ku lada biyu zai ba ku. Da ladan wancan annabin da kuka bi, shi kuma ya tafi babu addinin, ladan yana nan na wannan da ya tafi. Sannan da shigar da kuka bi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kaga an ba ku lada guda biyu kenan. Na rahmatihi, daga rahmatsa zai ba ku shi Ubangiji. Wa yaj'al lakum nuran, Allah zai sanya muku wato wani haske tamshuna bihi da za ku dinga tafiya da shi a inda duk kuke a bisa tafarki madaidaici. Allah zai kare ku ga barin halaka ko kuma bacewa. Wa yaghfir lakum, duk dai in kun imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zunuban ma da kuka yi a baya Allah zai gafarta muku. Wallahu ghafurur rahim. Allah ta'ala mai yawan gafara ne. Allah ta'ala mai yawan jin kan mu'mine ne a ranar lahira. Allah ka ji kanmu. Da Allah alama ahlal kitabi, dan su wato ma'abota littafi Yahudu da Nasara su sani me za su sani. An la yaqdiruna ala shay'in, cewa ba su da wani iko a bisa wani abu min fadlillahi, daga falalar Ubangiji. Wato alfahari suke yi su Yahudu da Nasara, an yi annabawa da yawa a cikin mu, an ba mu Attaura, an ba mu Injila, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ga mu da kyan halitta, ga mu da kyan kira, ga ilimin kimiyya, suna ta faɗa. Sai Allah ya dakatar da su. Da Allah ya alama ahlal kitabi, ya dan su abota littafi kai su sani cewa wannan abun fa falala ce daga Allah. Kasu wani daga kai me suka yi wa Allah ya ba su wannan, shi ya ga dama ya sa manzancin sa inda ya so. Wa anna fadala bi yadillah, kuma falala gaba ɗaya a hannun kudurar Allah take, yu'tihi, da yake ba da wannan falalar, man ya sha'u, ga wanda ya so ya bashi. Allah ka ba mu daga falalarka. Eh, Allah ko ya ba mu'minai ai ma falalar tasa ko Allah ya ba su lada mai girma. Allah ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda aka faɗa. Wallahu zu fadlil azim. Ubangiji ma abocin falala ne wacce take mai girma. Babban falalarsa da zai bayar shine ya baka aljanna. Kuma in dai an yi aikinta, wallahi za a same ta. Ba sai ya yawaita ba aikin shi, Allah albarka yake sawa a imani. In aka yi imani da shi, shikenan sai ya bayar. To wannan Suratul Hadid, in mun dubi rahoton da ta taho da shi, za mu ga tana magana akan imani. Da ita muka rufe. Allah ka karɓa abin da muka yi. Ta zo magana akan imani, ta fito da girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ta goranta wa masu kuɗi da suke riƙewa, ya ba'aluna wa ya'muruna nasa bil buhuli. Ta zo kuma da kira kan cewar a yi alheri, a Allah wa Allah dukiya a karɓe ta ranar alkiyama. Ta zo da kuma iyakance maka abin da ka mallaka a dukiya, da cewa akwai kuɗin sadaka a hannunka, akwai kuɗin kyauta a cikin hannunka, akwai kuɗin zakka a cikin kuɗin da yake hannunka. Duk wannan Suratul Hadid ta fayyace wa'annan abubuwa. Sannan ta fayyace wani hali da muke ciki a yanzu in ka kalli abin, dangane da yadda mutane za su yi hanyar Allah da sunan hanyar Allah ce, amma a so ko wani ɓata a cikin hanya. Bai kyauta a ce mutumin da yake da wannan carbi a hannunsa, tun kana zikirin nan a zuci, har ka zo kana yi da yan yatsu, har ka zo kana yi da carbi, amma wai a ganka da carbi kuma baka san darajar Allah,
Na wakilci yaran.
kuma baka san darajar manzon Allah ba.
Yanzu za su tafi.
A ce salati 10 ga annabi kai wani haka. Wai da cikin zumma ai da ka gama. Wannan wasa da Allah ne. Adadi abu ne wanda yake faɗaɗɗe a addinin Musulunci. An wa sallah adadi, an wa azumi adadi, an wa zakka adadi, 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 komai akwai shi, akwai adadi. Shi ma carbin yana alamta adadi. An ce salati 10 ga annabi ka haka. An zo an tada sallah, ka ce ai ku ba ma sai kun yi ba. To wannan ba ruhubaninci ka zo da shi ba kai ma? Bai kyauta a ce mutum yana yawo da carbi a dinga tuhumarsa da raina Allah ko raina janibin manzon Allah. A garin nan ne ba a yi ba. Ai mutane suna nan a ɓaɓɓoye sun faɗa Allah magana, sun zagi manzon Allah an ƙyale su, sun zagi musuluncin an ƙyale su, kuma sun danganta da waɗansu mutane an kuma ƙyale. Ne wannan? Ai wannan kafirai Su ya kamata su dinga irin wannan, muna tuhumar su, muna kai su kotu, ana rigima, muna kare addini, amma ba a cikin mu ahlu la ilaha illallah. Saboda ita gaskiya sunanta gaskiya, inda duk take a faɗe ta.
Da lafiya.
Bata da kowa akan Allah, akan manzon Allah. Ku yi shiri da kowa akan Allah, akan manzon Allah. Da kyautu wasu abubuwan a dinga ji a gurinmu wanda san mu da Allah ya kai duk inda muke ma muna da abin ambatan Allah. Duk inda ka gan mu ambatan Allah muke da wani abu a hannunmu. Har ya wuce zuciyarmu, har ya wuce harshenmu, har ya wuce ɗan yatsunmu, har kuma gashi alamta muke. Ko daga hannu za mu yi sarki za ka gani ana haka. Ko mutuwa aka yi hadari da za a gane waye musulmi ne, in an duba yanzu za a ga carbin har ya zama ma addini, ko da ma ba addini ba ne, symbol ne na addini. A same ka da carbi kana gaya Ubangiji magana, kana gaya manzon Allah magana. Akwai ba garin wajen shekara 7 wani yaro da yake da annabi zai zo gurin da sun yi kaza kaza. To waye zai gyara su in ba mu da muke carbin, muke riƙe carbin ba, in ba mu da muke yin wazan ba? Kowa ya ja bakin sa ya shiru. Munafunci kenan ko me? Ba daidai ba ne. Ita ba daidai ba, har abada sunanta ba daidai ba, kuma daidai har abada sunanta daidai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa akwai ayyuka wanda suke na alhairi ne, amma aka shiga da mummunan niyya sai su lalace su zama ba na alhairi ba. Akwai abin da kuma ba na alhairi ba ne, idan aka shige shi da kyakkyawan niyya sai a gyara shi. Masha Allah. Saboda kawai nan abubuwa muna da damuwa akan Allah ya ba mu ikon gyara, kuma karatun da muke Allah ya ba da lada. Ya sanarwa kafin a yi addu'a. Ba za a ji daɗin abun ba, amma kuma za a ji daɗin sa a kama. Wannan karatu za mu canja masa yanayi, ba canja masa gurin zama ba, yanayi. Muna farawa saba'a ta wata 27 ga watan Sha'ban, ko mu ƙare 27 ga Ramadan, kamar irin yau kenan shauran kwana 3 sallah ko kwana 2. To za mu sharɗe kwanaki 7 na baya, sai mu dinga yin karatun 20 ga watan
Da Allah ɗan yi wannan magana ya ɗan matsa mai.
Sai kuma mu dinga yin sauka 20 ga watan Ramadan, saboda wannan haɗewar da ake
Allah ya ɗanyo baya.
27 da kowa ita yake. Yanzu duk mutumin da yake nan ba wanda aka yi wa gayyata sama da ƙasa da ƙwaya biyu. Yana son ije can, yana son ije can, to ai shi in hankali ya hankali ne ke nemo shi. Ni ne nake ba da karatun nan da wanda suke taimaka mana ko mu abin da nake ganin ya kamata bi kenan. In Allah ya kai mu mu ɗauki wannan tsarin. Eh, wannan ba wani abu ne muka da hali da yake hukunta maslaha ce. Yanzu kamar ba da bayani kan ya buɗe karatunsa duk kullum sai ya zo da shi ake ci ɗan uwansa. To a sakamakon shi saba'a ni saba'a ni ba zan je na gaba, shi ba zai je na. Har a baki idan zai shi ma saba'a, to a dinga abu. Shi ka takura mutane unguwa ɗaya, shi wani ke gabas wani ke yamma, wani kudu, ai ba ana yi. Yawwa. Idan za mu ayyana mutane wanda za su yi addu'a a wannan guri, tun da zai masu sa albarka suna da yawa. Sai dai jama'a kuma ba mu san ya za a yi ba. Adadi da za a Salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala Ubangiji, muna gode maka da kai ba musulunci da kuma ka sanya mana ƙaunar sunna Rasulullahi wasallam.
sallallahu alaihi
Ka samu yawo cikin wayanda suka san abin da da ba su san shi ba, da kuma ka ba mu iyaye irin wayanda ka ba mu, muna gode ma, da kuma ka ba mu nasaba irin wacce ka ba mu, muna gode maka a kan haka, da kuma ka ɗora mu a cikin tsari wanda yake alamta ƙaunar manzon Allah, muna gode ma, da ka sanya mu haɗuwa da mutane a kowane layi, a kowace mu'amala, sannan kuma da ka sanya mu muna ganin gajiyawar mu, ba ma ganin cikawar mu. Allah, inda duk muka gaza, ka cika da rahama. Allah, inda duk muka daidai, ka kuma ƙara mana rahama. Sannan ba za mu manta da addu'a ga wanda muka kafa wannan karatu da su ba. Na farko dai ga daidai a zaune, Malam Hassan babanmu, imamu wannan masallaci na Kofar Bade, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Allah ya ji kan magabatansa.
Amin.
Malam Hafizu Hafizu Bunu, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Wata ba sarkin Kano ba za mu manta shi ba, da Ado Bayero da sahale wasu aka buɗe wannan karatu. Ba za mu manta da gudunmuwar Galadima Tijjani Hashim, wanda da kayan karatun ma gaba ɗaya ba shi ya siya. Allah ya fi masa.
Amin.
Akwai wata gudunmawa ta ₦3,000 ta wancan lokacin da Adamu Gwarin ya bayar, ba za a manta da ita ba. Sanda yan kwamiti suka je, ya ce, a wannan ai ba sai aka nan ba, ga kuɗi 1,000, wannan kuɗin a wancan lokacin sai ne sai za su fi karatu. Allah ya saka masa da alheri. Shi kuma wa'anda za a iya manta su, in ma na faɗa muku faɗa ma Allah ya san su. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya biya musu buƙata.
Amin.
Shi wanda ya hasahale ake karatun a nan ya Bashir, wanda da shi aka kafa wannan karatu ake yin sa, kuma yake gudunmawa irin yadda ya kamata. Ya rasu. Dan fage ne, kani ne gurin da da su musu Ado Bayero mai wannan gida. Wannan wanda nake faɗa ƙaninsa mahaifinsa da mahaifinsa ya isa magadan juna ne kasa. Kuma iyayen nan nasu aminan iyayenmu ne min ƙabul wa min ba'd, kafin sarauta da bayan sarauta. Muka gaje su, suka kuma gaje mu, ake tafiya ta girma da arziki kamar yadda ake gani. Allah ya tsawaita rayuwar mu.
Amin.
Allah ka ɗaukaka ambaton mu.
Amin.
Allah ka gyara mana abubuwan da suka lalace.
Amin.
Wannan unguwa ta mu ta haɗu da masifa a baya ta kashe-kashe da abubuwa da ɓace-ɓacen yara da abin da ya kama da wannan, wanda ya zubi layi. Allah ka shiri wanda suka kauce.
Amin.
Allah ka shiri wanda suka kauce.
Amin.
Duk wanda rayuwarsa alheri ce a tare da mu, Allah ka haɗa mu da shi.
Amin.
Duk wanda rayuwarsa kuma masifa ce tare da mu, ko muna son sa, Allah ka raba mu da shi.
Amin.
Duk wanda rayuwarsa ba alheri ce ga al'ummar musulmi ba, Allah ka kawo da shi, ka kawo wanda za su amfana.
Amin.
Ta ɓangaren tarbiyya ne, ta ɓangaren amfanarwa ne, ta ɓangaren ko ne, Allah ka haɗa mu da amfani.
Amin.
Allah kar ka haɗa mu da rashin amfani. Allah ka sa in mun amfana mu amfana saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Akwai kwamitoci a wannan unguwa da suke kai kawowa, wasu vigilance ne, wasu maganar tarbiyya ce, wasu maganar taimakon yara a samun musu makaranta ne, wasu taimakon yara ne na a neman musu aiki. Da Allah ya taimaki wa'annan ƙungiyoyi.
Amin.
Wasu kuma marayu ma suke taimaka. Ubangiji dan ƙaunarka da manzo Allah ka taimake su. Allah kar ka fusatar da su, a yi musu abin da za su ce mun tattara ba mu wata.
Amin.
A yi tsaye a Allah ka taimaka. Allah ka taimake su.
Amin.
Fatiha salatu fatiha. Ya alam nashrah da inna anzalna, kowa zo da wannan guri da buƙatar Allah ka biya masa. Li'ila Allah ka ije mana dukkan Kasuwanci Allah ka farfaɗo da shi a jihar Kano.
SDB Hausa TV Najeriya. Hausa TV.
Duk mai jari Allah ya daɗa ma, wanda ba shi da shi Allah ya ba shi, mai aiki Allah ya ɗaukaka shi, wanda bai da shi Allah ya ba shi, yan makaranta Allah ya ba su. Akwai gidan rediyo talabijin SDB ko ga wakilan sun zo sun ɗauki wannan karatu da nufin za a yada duniya ke ji. To gwargwadon duk wanda ya ji, Allah ka ba mu ladan duk wanda ya ji.
Amin.
Da alfarma sai na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya ji, Allah gaba ɗaya mai ba mu ladan jin da yi ma.
Amin.
Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره.
آمين.
نسال الله السلامه والعافيه في ديننا ودنيانا وفي الخاتمه.
آمين. آمين.
وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين.
آمين.
وتوفنا بقول لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
آمين.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
آمين.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر من قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
آمين.
حسبنا الله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى.
آمين.
يا الله يا ربي، يا الله يا رب، يا الله يا ربي.
آمين. آمين.
نسألك اللهم علم العارفين ورحمة الأم تشكر الساكن وتمتسك بنا الموقنين.
آمين. آمين.
To liman zai cika mana da addu'a.
Salati 10 ga Annabi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu. Allah Ubangiji ka sa albarka a wannan karatu. Allah Ubangiji ka sa mu daga cikin wanda ake yantawa a wannan wata. Allah ka ibada mu. Allah gafarta mu gabatan mu. Allah ka mana zan gora. Allah ka mai taimako taimakonka. Allah ka kunta al'amarin mu. Allah ka inganta wannan makaranta. Allah ya kara mata rayuwa. Albarka Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. الفاتحة. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.